Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 32. Tana faɗa ta juya. Abinda idanunta ya gani ya sa ta firgicewa cikin ƙanƙanin lokaci. Kafafunta suka fara yi mata rawa, tana ƙoƙarin kasa tsayawa. Wani irin sarawa kanta ya fara, jikinta na ɓari. Lokaci guda wani irin gumi ya game jikinta. Tamkar wacce ruwan sama ya mata duka. Tsantsar tsoro da firgici haɗe da mamaki ne ya bayyana idanunta. Cikin kaɗuwa ta yi saurin juyawa har tana shirin faɗuwa ta ƙanƙame Benza. Zaid ne tsaye gabanta. Benza kallo ɗaya ya yi wa Zaid, zuciyarsa ta raya masa cewa lallai shi ne uncle ɗin Dija. Wani irin mummunan kallo yake bin Dija da shi. Benza ya kalle ta, ya riƙe mata hannu suka tsaya kafin ya ce, "Ki yarda da kanki kuma ki tuna wa ranki cewa babu wani mahaluki da ya isa ya cutar da ɗan adam ba tare da Ubangiji ya rubuta ba. Kada ki yi ƙoƙarin mai da rauninki kasawarki. Ki yi ƙoƙarin danne zuciya ko da kuwa cikin duhu kike. Ki tursasa wa ranki cewa a haske kike har sai hakan ya tabbata." Wani ƙwarin gwiwa ta ji nan take, ta ɗaga kai suka haɗa ido da Zaid yana sakin murmushin mugunta. Ita ma murmushin ta sake masa mai ɗauke da salo na ban al'ajabi har sai da ya ji wani yanayi a ransa. Nuna mata yatsa yayi ba tare da yi magana ba, alamun za su gamu ɗin nan. Kafin ya ƙarewa Benza kallo da shi da Isha. Ya ƙara mai da kallonsa kan Benza yana yi masa kallon tara saura kwata, ya gyara gilas ɗin fuskarsa kafin ya ce, "Kafinta." Yana faɗa ya tafi. Shi ko Benza yana jin ya furta kafinta nan a zuciyarsa ya ce, "Lallai wannan babban ƙwaro ne, babu shakka ya yi bincike a kaina." Yana tafiya ta yi wata ajiyar zuciya za ta tafi, Benza ya riƙo hannunta ya zaunar da ita. "Shi ne uncle ɗinki ko?" Ta girgiza masa kai alamar e. "Dole za ki razana kuma ki shiga wani yanayi don kin gan shi a yanzu, duk da cewa bai isa ya miki komai ba. Amma ina so ki ƙara ƙoƙari wajen danne duk wani yanayi da za ki ji. Duk sanda za ki gan shi, ki bayyanar da rashin tsoro ko da kuwa tsoron na cikin zuciyarki." Kallon shi Dija ta yi ta ce, "Thank you" a gajarce. Ta ɗauki Isha ta nufi mota. Binta Benzaye suka shiga cikin gari gunsu Haidar. Zai zaune a ofis ɗinsa yana saƙa da warwara, murmushin da ke fuskar Dija kawai yake hangowa, yana jin takaici har cikin ransa da jin cewa me ya sa ma a lokacin bai kwashe ta da mari ba. Rohan ne ya shigo ofis ɗin yana faɗin sa, "Wannan yaron fa ina gana ta ne, domin duk bincikenmu shi ba mu samu komai a kan shi ba. Sauran yaran duk mun ga iyayensu, tabbas wannan ɗanta ne take ɓoyewa. Ba zai yiwu ba, sai na yi maganin yarinyar nan, sai na zama silar tarwatsa rayuwarta. Wato har ɗa gare ta, yaro ma gare ta, yaro ne da ita. Ta yi min silar da ba zan taɓa ganin jinina ba, amma ita ga nata. Ina, ina ba zai yiwu ba, ba ma zai taɓa yiwuwa ba, sai na ga bayanta, daga ita har yaron nata." Ya ƙarasa maganar cikin ɗaga murya yana fasa kofin gilas ɗin da ke hannun shi. Kasa zama a ofis ɗin ya yi, kai tsaye ya wuce gida. Yana shiga Huda ta taho da sauri ta rungume shi tana faɗin, "Kamar ku ka san baby na jin kewarka. Welcome dear," ta faɗa tana ƙoƙarin ɓalle masa wata ɗin riga. Cikin fushi ya bangaje ta har sai da ta faɗi. Ya tafi abinsa ba tare da ko ya juya ba bari ya kalle ta. Haka ta baje a ƙasa ga ƙaton ciki kuma ta bugu sosai kamar za ta yi kuka. Cikin fushi ta ce, "Mugu kawai, wallahi sai na yi maganin ka, zan rama." Ta jima agun kafin da ƙyar ta samu ta tashi, tana tashi ta yi ɗakinsa ƙofar a rufe da alama ya sake ta ciki. Bayan da ta iya haka ta yi tsaki ta koma ɗakinta tana shafa cikin tare da yin surutai. "Kun ga wannan daɗin naku ko? Bai da maraba da babu. Ina ga maza ya rako duniya, domin ni da nake mace ma na fi shi amfani." Dare. Haidar Khalil da Faruk ne zaune a falo su kaɗai. Faruk ya ce, "An samu gida mai kyau kuma da shago wanda za a iya buɗe wa babanta yana business ɗinsa a gida hankali kwance. And kuma area ɗin yanayinsa za su ji daɗin zama sosai.
Khalil ya ce, "To me kuke ganin za a buɗe musu a shagon wanda zai samu karɓuwa sosai a area?" Haidar ya ce, "Eh to, a binciken da na yi, kamar jewelries ne abin da zai tafi yadda ake so, kasancewar babu wani babban shagonsa a nan, kuma area yawancin attajirai ne da matansu. In dai aka buɗe babban store na jewelries, aka ɗiba musu yara kamar guda biyu, ina ganin komai zai tafi daidai insha Allah. Kuma na sa a kawo musu mota, momin nata da daɗin." Khalil ya ce, "Aikinku na kyau kuma na ji daɗi matuƙa. Hakan tamkar yi wa iyayenmu da suka haife mu ne, domin mahaifin ɗaya a cikinmu namu ne duka. Na tabbatar da cewa Dija za ta ji matuƙar farin ciki, kuma ƙima da darajar ma idanunta zai ƙaru. Sannan za ta ƙara tabbatar da cewa mu ɗin tsintsiya ne maɗauri ɗaya, ba tare da shakka ko jin ɗar kasancewa a tare da mu ba. Sanya murmushi a fuskokinmu wajibi ne, ba iyaka na al'umma ba. Za mu share wa junanmu hawaye, kuma za mu tallafa wa junanmu, mu tsaya tsayin daka wajen daidaita kowane lamari da zai shigo mana a rayuwa. Gobe za mu je a siyo komai a sanya a shagon, tunda shi gidan daman komai akwai. Sannan kar ku manta fa, har yanzu Dija bata san cewa ita suspect ba ce kan safarar kush da uncle ɗinta ke yi. A yi ƙoƙari wurin ƙara tabbatar da danne sanin nata. Kun san ba isasshen lafiya gare ta ba. Benza zai ji da komai insha Allah. Abin godiyan ma shine da ya kasance shi aka ɗora a kan case ɗin, ya zo mana cikin sauƙi." Faruk ya ce, "A kullum muna bayan junanmu da ikon Allah. Maganar case ɗin kam ko ni bana goyon baya ta sani, domin in ta sani za a iya samun matsala. Shi dai ya ci gaba da aikinsa kawai." Haidar ya ce, "Hakan ya fi kam." Muryar Zita suka ji tana kiran Haidar. Ya amsa mata, "Ina zuwa, ni kam zan tafi, madam na jira na fa. Ka san ba barci za ta yi ba in ba ta ganna a ɗakin nan ba." Faruk ya ce, "To mijinta ce, a tafi." Dariya Haidar ya ce, "Ni mijin kanta ce ne ma ai. Ka sani mutuniyar taka ce, ta iya love ba wasa." Yana faɗa ya tafi da sauri. Khalil ma ya ce, "To ni ma dai good night ɗan gwauro." Faruk ya girgiza kai, "Babu damuwa, dukkan ku akwai lokaci zan rama. Good night." Shi ma ya shige ɗakinsa. Dija na barci ta ji ana yi mata zane a fuska. Farka wanda za ta yi, ta ga Ishe yana yi mata murmushi, hannunsa ɗauke da maka. Kallon ta yayi ya ƙara sakin dariya yana nuna mata fuskar da hannu. Da sauri Dija ta tashi ta kalli kanta a madubi. Gwaigwai 'yan ƙananu ya zana mata guda uku, ɗaya a goshi, ɗaya a gefen fuskar ta na dama, ɗaya kuma gefen hagu. Tana gani ta kalle shi yana dariya, ita ma ta kama dariya tana bin shi da gudu. Sai da suka zagaye ɗakin kafin ta samu ta cafke shi, ta karɓi maka shi ma ta zana masa. Duka suka kalli kansa madubi suka dinga dariya. Ɗauko wayar ta Isha ya yi ya miƙa mata da nufin ta musu hoto. Haka kuwa suka dinga shan hotuna ana wage baki ana dariya. Ko ana barci a gidan, amman ban da su, su lokacin ma suke tashin yin nishaɗinsu. Sai da suka yi wasansu sarransu kafin barci ya kwashe su duka. Washe gari, su Khalil sun gama shirya wa daɗin Dija da mominta komai na gida da na shop ɗinsu. Daman tun dare Khalil ya sanar da su cewa za su je su yi musu sallama saboda gobe za su tafi. Da ranar misalin ƙarfe 2 dukkansu suka shirya suka nufi gidansu Dija. Banda Venza, shi ya riga su fita ma, sai Isha ya bar wa Dija. Duka suka yi musu sallama kan cewa gobe za su tafi. Faruk ya ce amman kafin nan za su ɗan fita dukkansu yanzu a tare. Ba musu momin Dija da daɗin Dija suka amince. Tafiya suke a mota cikin kwanciyar hankali har suka isa unguwar wacce kallo guda za a yi mata lallai an san cewa duk masu zama a gun attajirai masu hannu da shuni ne. Haka wacce take da fulawoyi da bishiyoyi da ke ba da ni'imammiyar iska. Wani madaidaicin ƙanƙararren gida suka yi kai tsaye, mai gadi na ganin su ya buɗe musu gate. Duka suka shiga ciki. Sai da suka shiga suka zauna a falo, zatonsu suna jiran masu gida su fito, sai Khalil ya tashi tsaye da faɗin, "Momi, Daddy, ina fatan wannan gidan ya muku kuma za ku ji daɗin zama a cikinsa. In kuma da akwai abin da bai muku ba, ku faɗa, za a iya canzawa insha Allah."
Mamaki ne ya bayyana a fuskar Dija ita da iyayenta. Ta ma kasa rufe bakinta, kallon Khalil kawai take. San lokacin da hawaye ya fara zuba daga idanunta ba, ta ce, "What? Nan gidan kuma nasu na na na?" Ta ma rasa abin cewa. Haida da ce, "Kar ki manta, iyayen ɗaya a cikinmu duka iyayenmu ne, babu bambanci." Momin Dija ma sai hawaye, da sauri ta rungume Dija, ta janyo Zita da Zara. Sannan su masu Khalil ta musu alama da hannu, duka ta haɗa su waje guda ta rungume tana kuka ta ce, "Ba mu da bakin godiya a gare ku, sai dai fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya tsare ku a duk inda za ku kasance. Tabbas da a ce iyaye sun san me suka haifa a rayuwa, ko in ce Ubangiji na sanar da su wata nasara ta rayuwar 'ya'yansu da za su haifa a duniya. Tabbas da sun yi ƙoƙarin yi wa yaransu riƙon adalci da kyautatawa ba tare da son zuciya ba. Mun gode muku, Allah ya saka da alkhairi." Shi ma daɗin Dija rungume su ya yi kafin ya ce, "Allah ya muku albarka, ba mu da bakin godiya gare ku. Ko mun ce muna da shi ma ya yi kaɗan." Khalil ya ce, "Ayya Daddy, ai babu buƙatar godiya, domin in muka yi muku kamar mun yi wa kanmu ne. Akwai shop ɗinku a ta ciki, za mu shiga ku gani." A tare momin Dija da Dija suka haɗa baki suna faɗin, "Shop kuma?" Suna shiga shop ɗin, momin Dija ta ƙara fashewa da kuka. "Ashe za ki zama silar kai mu matsayin da ba mu taɓa zato ba. Na yi kuskuren wofantar da rayuwarki tun kina da ƙuruciya. Ashe rashin haƙuri da son zuciyata ba zai min amfani ba." Zita ce ta dafa su duka tana faɗin, "Wannan duk ƙaddara ce kuma ta wuce. Yanzu ki daina kuka, Momi." Ta ƙarasa maganar tana share mata hawaye. Momi da Daddyn Dija sun ji daɗi sosai kuma sun yi murna da za su tafi. Khalil ya miƙa musu ɗin motocinsu guda biyu kowa ɗaya. An riga an kawo su cikin gidan suna aji. Nan farin ciki ya ƙara daɗuwa, sun rasa ina za su sa kansu, kawai sai murmushi da hawayen farin ciki. Suna barin gidansu Dija kuwa kasuwa suka shiga, suka ɗan yi siyayya kafin suka koma hotel ɗin da suka sauka. Daren ranar dukka ba su yi barci ba, nishaɗi da wasanni suka dinga yi. Zita ana ɓangaren casu, rawanta ta dinga yi ita da Aiza, Nur, Anita da Anushka, sai can tsakiyar dare suka kwanta. Da sassafe kuwa Zita da Zahara suka fara shirin komawa gida, da ke tuni Faruk ya riga ya gama yi wa kowa booking ɗin flight ɗin ƙasarsu. Jirgin su Zahara ne zai fara tashi kuma tare za su koma da Benza duka. Isha tun da ya ga ana fito da kaya, Dija bata fito da nata ba, ya je yana ta janta yana nuna mata akwati kan ta ɗauko nata ta yi shiri. Murmushi ta masa ta ce, "Zan ɗauko, Isha." Ganin ba ta da niyyar ɗaukowa, ya ƙara janta ta tashi da ita ɗakin ta janyo akwatinta suka fito. Benza ya ce, "To fa, yau ga dukkan alamu akwai daru." "Ai kuwa dai Isha bai so ku bar Dija a nan," Zahara ta faɗa tana dariya. Za su tafi Jida ta durƙusa gabansa ta ce, "Sorry Isha, kaga gida za ku koma ko? Kuma daddynka na zuwa aiki ko? Kai ma kuma kana zuwa school ko?" Duk abin da ta faɗa sai ya girgiza mata kai alamar e. Ta ƙara da faɗin, "Da kyau." Ta ce, "Yau wato ni ma gun aiki zan tafi." Take ɓata rai, ya cire hannunta a jikinsa yana ja da baya. Jida ta bi shi ta ƙara riƙo hannun shi ta ce, "Kar ka manta mu abokai ne aiko? To kar ka yi fushi da ni, ka min alƙawarin ba za ka yi fushi ba, in kuma ka yi fushi ba zan zo gidanku mu yi wasa ba." Sai a lokacin ya yi magana cikin sanyayyen murya sai ce, "Promise, za ki zo?" Da murmushi Dija ta girgiza kai ta ce, "Yes, na yi ma alƙawari insha Allah zan zo, in dai baka yi fushi ba. To mu ƙulla." Ta ƙarasa maganar tana miƙa masa hannunta. Shi ma miƙa masa nata yayi, suka yi yadda suka saba in suna wasa. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, musamman Zita yadda ta ga Isha ya saba da Dija kuma yake ƙaunarta, a ranta take ji da yadda za ta yi ba za ta bari su rabu ba. Benza ya ce, "Alright, to a yi wa anti bye bye mu tafi ko? Kaga mu ake jira." Isha ya tafi yana waigo Dija. Idanunta sun cika da hawaye, amma haka ta daure gudun kar ya gani. Shi kuwa kasa jurewa ya yana ɗaga mata hannu yana kuka sosai mai tsuma zuciya. Tana ganin sun tafi, ita ma da gudu ta tashi ta shige ciki tana kuka. Sosai Isha yake kuka mai tsuma zuciya, Abinka da farar fata, jikinsa da fuskarsa duk sun yi jajir kamar a taɓa jini ya fito. Zahara ce ta dinga rarrashinsa, tana ƙara faɗa masa ai Dija za ta zo ta gan shi, kuma in bai yi shiru ba ba za ta zo ba. Da hakan da ƙyar ya barci a ƙanƙama jikin Benza. Dija kuwa rarrashin kanta ta yi, ta share hawaye. Har cikin ranta ji take bata taɓa ganin ɗan adam ɗin da take matuƙar ƙauna a rayuwarta ba kamar Isha. Ji take tamkar jinin jikinta. Ɗauko wayar ta tai tana duba hotunan da suka yi, tana sakin murmushi. Zita ce ta shigo ɗakin tana, "Sister Dija, ki fito mu je, ina ga mu ma duka saura wani awa jirgin mu ya tashi." Dija ta ce, "Okay, to gani nan." Tare suka fita duka har da Haidar suka iya ɗin. Kowa ya hau jirgin ƙasarsu, suka yi sallama da juna ana kewa. Tunda Dija ta shiga jet ɗin nan, babu abin da take kallo sai hotunansu da videos ɗinsu ita da Isha, tana murmushi. Tana isa Australia sai ga kiran Ammar. Suka gaisa, ya ba wa ma ita ma suka gaisa, ta wanka, ta ci abinci, ta yi sallah. Lokacin sun tabbatar kowannen su ya isa gida. Tukun Faruk ya haɗa musu video call. Zita na jikin Haidar a kwance, Faruk ya ce, "Kai gimbiyata, wai ke ma so kike kina min kora da hali ne? Ki nuna min ke mai miji?" Kafin Zita ta ce wani abu, Khalil ma ya kwanta jikin Zahara yana, "Eh, ai mun fi so ka yi zuciya a fitar mana da mata." Zita ta ce, "To ni dai ba ruwana, ka san duk rintsi ina team ɗinka. Kyakkyawan mu, ka rabu da su, with time ai, in ji Bature." Dija ta ce, "Wannan kam lokacinsa ba zai taɓa yi ba, in dai a halinsa ne." Kallon DJ ya ce, "Duk faji da kanki da kike in ina waje, kin san ba gane kyawunki za a yi ba, gwanda maki mana shiru." Dukkansu suka yi dariya. Kafin suka yi wa juna barka da sauka da bangajiya. Sun ɗan yi hira kafin suka rabu, kowa ya kama gabansa. Safiya na yi kuwa ta yi shirin tafiya kamfani, ganin cewa kwana 2 ba ta nan, tana so ta je ta tabbatar da komai na tafiya daidai. Ko da ta je kuwa ta samu komai na tafiya yadda take tsammani, sai da ta bi kowane ofis da kowane ɓangare ta duba kafin ta koma ofis ɗinta ta zauna. Fara duba files ɗin da ke gaban tables ɗinta ta yi, sai ta fara cin karo da wasu love emblems. Gaba ɗaya jikin emblem ɗin heart ne ja da golden da wasu ƙananun flowers. Da mamaki Dija ta kalla can, kuma sai ta kwala wa security ɗin ta kira. Da sauri ta zo tana faɗin, "Sama." Dija ta kalle ta, ta ɗaga mata ɗaya daga cikin emblem ɗin kafin ta ce, "Wannan fa, me ya kawo su nan, nawaye?" To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan zamu dakata. Ku tara da shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa, tashar al'umma.